Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 111, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda Yarima Abalu, ɗaya daga cikin 'ya'yan babban sarki Ariyon, ya ƙara bayyana. Kuma ko kaɗan ko kunyar Kwamanda Sileni baya ji. A kan idonsa yake ba wa Kwamanda Kisa zaɓi. Kwamanda Kisa ya cije haƙora. Tun dai bayan zuwansu wannan gari abubuwa da dama sun faru. Abu na farko da ya fara faruwa shine ƙoƙarin da suka yi na su ƙarasa waccan shalkwata ta rundunar Kinsileje domin dai su sanar da su dukkanin abubuwan da suke faruwa kuma su nemi taimakonsu. Sun yi hakan ta hanyar canza kamanni. Nura Bayajidda shi ne ya canza kamannin ya kuma je ya kai waccan wasiƙa. Sai dai kuma a ƙarshe dukkanin abubuwan da suke tunani za su faru ba su faru ba. Bayan 'yan kwanaki kaɗan, maimakon rundunar ta Kinsilejen su nemi haɗin kansu su yi abin da ya kamata, lamarin da zai ba wa Kwamanda Kisa da shi da Nura Bayajidda damar tserewa, wataƙila ma har ma su samu 'yan canji. Sai kwatsam wannan saurayi wanda yake cike da nufaƙa a ransa mai suna Yarima Abalu ya ƙaraso wannan gari. Daga bayanan da Kwamanda Kisa ya samu, Yarima Abalin dama dai ya fito daga babban birnin na Wilberforce a kan wani aiki da yayansa Yarima Ikenga ya bashi. Bai ɗauki lokaci ba Kwamanda Kisa ya gane wane aiki ne, to amma kuma yanayin aikin bai shafe shi ba. Yana ganin hakan ba zai hana su haɗa kai ba. Bayan dai Yarima Abalu ya ƙaraso garin, kai tsaye Yariman ya gano inda suke duk kuwa da duk wani ƙoƙari da suka yi na ɓoye kansu. Yana daga cikin zallar fasaha da wannan Yarima yake da ita. Akwai da dama daga cikin mutane a gidan Wilberforce wanda suke ganin wannan Yariman ya ma fi yayansa Yarima Ikenga ƙarfi da kuma hatsari. Mugunta kuwa da zallan nufaƙa an yi ittifaƙi a dukkanin jerin 'ya'yan gidan Wilberforce na yanzu babu wani wanda ya kai wannan Yariman nufaƙa. Kashe ka a matsayinka na jinin Wilberforce a wajensa ba wani abu ba ne. Saboda haka dai tun ma dai daga lokacin da Yarima ya gano inda suke, hankalin Kwamanda Kisa bai kwanta ba. To amma dai a ƙarshe bayan da suka tattauna ya fuskanci cewa kamar akwai ƙanshin gaskiya. A cewar Yarima, kawai abin da yake so shine ya ji cikakken bayani na dukkanin abubuwa da suka shafi ɗan uwansa Yarima Ahmad da kuma yadda aka yi Yarima Ahmad ɗin ya ƙara ƙarfi. Yaya ma aka yi Yarima Ahmad ɗin har ya iya cin galaba a kan babban ma'aboci izza kamar Kwamanda Kisa. Sannan kuma ya aka yi Yarima Ahmad ɗin ya ci galaba a kan ɗan uwansa Yarima Sufa. Dukkanin wannan abubuwa ne wanda a da ba za su iya taɓa faruwa ba. Ya san ɗan uwan nasa sosai farin sani, ya san iyakar izzarsa, ya san abin da zai iya yi da abin da ba zai iya ba. Saboda haka dai wani abu ne ma wanda hankalinsa ba zai ɗauka ba a ce wai dukkanin abubuwan nan da suka faru Yarima Ahmad ne ya yi su. Kuma ba ma wannan ba, labaran da suke zuwan masu shine a halin yanzu Yarima Ahmad ya ci galaba a kan dukkanin garuruwan da suke kewaye da shi, kuma ma wai banda haka ya ma naɗa sababbin sarakuna. Lamarin da yake nuna idan dai har suka ci gaba da bari abubuwa suna tafiya a haka, to ba abin mamaki ba ne ba idan Yarima Ahmad ɗin ya samu nasara ya kuma samu wannan daula. Tabbas mahaifinsu in dai ya zo ya tarar an samu ci gaba a garin Tiriba, ba zai ƙi mallaka wa ɗan uwan nasu wannan daula ba. Su kuma abin da ba sa taɓa so ya faru kenan. Saboda haka dai wannan shine dalilin da ya sa Yarima Abalu ya yanke wancan aiki da yayansa Ikenga ya turo shi, ya kuma tsaya domin dai ya binciki Kwamanda Kisa da kuma Nura Bayajidda. Za ka iya cewa ba wannan ne kaɗai dalilin da ya sa Yarima Abalu ya ba waɗannan mutane guda biyu muhimmanci ba. Ɗaya daga cikin dalilan shine kasancewar Nura Bayajidda jinin Bayajidda. Daga cikin abubuwan da Yarima Abalu ya fito yi shine tattara jinin Bayajidda Domin dai ya koma da su babban birnin Wilberforce. Kuma haɗuwa da Nura Bayajidda ya yi matuƙar ƙayatar da shi, kasancewar dai Nura Bayajidda mutum ne wanda tuni ya riga ya shiga matakin Deba. Daga cikin 'yan wannan ƙabila, mutanen da suka shiga matakin Deba ba su da yawa. Bayan dogon lokaci, Kwamanda Kisa da Nura Bayajidda sun yi tunanin sun tsira, duk da yake cewa har yanzu ba su san takamaimai wane dalili ne ya sa Ikenga yake neman mutanen da suka fito daga jinin Bayajidda ba. Shi ko Kwamanda Kisa a nasa ɓangaren yana ganin tunda dai har wannan Yarima bai masa komai ba har yanzu, to akwai matuƙar yiwuwar ba zai yi ba. Sai dai kuma tunaninsa da hasashensa ba su tafi daidai ba. Ashe ashe Yariman kawai jira yake yi abokan gaba su ƙaraso domin dai ya amfani da su ya kashe shi. Dalilin da ya sa ma tun farko Kwamanda Kisan ya yarda da shi shine babu wanda bai san halin Yarima Abalu ba. A irin yanayinsa ba zai ƙi kashe shi kai tsaye ba idan dai har yana son kashe shi ko da kuwa a gaban mutane ne. Saboda haka dai ba mutum ba ne wanda zai ce wai yana jira wani ya ƙaraso kafin ya wani abu. Saboda wannan dalili Kwamanda Kisa bai yi tunanin hakan za ta faru ba. Amma kuma a halin yanzu ga shi hakan ta faru. Na gaya maka duk abin da na sani da duk abin da na gani. Me kuma kake so na gaya ma? Ka yi alƙawari dukkanin wata kariya da muke buƙata za ka ba mu. Me kuma kake so? Muryar Kwamanda Kisa ce ta fara fitowa, kana jin muryarsa ka san akwai alamu na takaici da alhini a ciki. Ya riga ya san tarko ne suka haƙa masa kuma ya riga ya faɗa. Yiwuwar a ce ya tsira da ransa abu ne mai matuƙar wahala a yanzu. A cikin ransa yana ji cewa da dai ya bayyana wa waɗannan mutane sirrin da ya gani na yanayin yadda Ahmad yake amfani da zaren izza da kuma wancan magani na farkar da tsarin ruhi, to gwanda ya mutu da wannan sirri. A cikin ransa a daidai wannan lokaci yana jin cewa ya ma fi goyon bayan Ahmad akan waɗannan mutane mayaudara. Mutanen da suka yi masa alƙawari na jin daɗi da kyauta, amma kuma bayan ya yarda ya musu biyayya ya juya ubangidansa baya, a halin yanzu gashi suna neman kashe shi. Saboda haka a daidai wannan lokaci ya yanke shawara da dai ya bayyana wancan sirri, to gwanda ma ya faɗi ya mutu. Ko babu komai ta haka zai yi wani kaso daga cikin alƙawarin da ya ɗauka na kare Yarima Ahmad ɗin. Duk da yake dai ba lallai wani ya taɓa sanin ya yi wannan abun ba, ba babu wanda zai sani, haka zai mutu. To amma kuma aƙalla dai a cikin ransa ya san cewa ya yi wani abu na dangane daga cikin aikin da babban sarki Arion ya sa shi. Ko da kuwa a ce shi babban sarki Arion ɗin ba zai taɓa sani ba. Ko da a ce shi ma Ahmad ɗin ba zai taɓa sani ba. To amma dai a daidai wannan lokaci da ya zo gargara a ƙarshe a cikin rayuwarsa ya kuma yi da na sanin abin da ya aikata, yana jin cewa zai amfani da wannan damar ya kare Yarima Ahmad ɗin. Ko babu komai shi a cikin ransa zai mutu cikin daraja. Ba za ka faɗa ba kenan. To shi kenan. Kada ka zargi kowa na rasa ranka da kai sai kanka da kanka. Kada ma ka yi tunanin cewa mun zalunce ka. Ko da wannan batu ya fito daga cikin bakin Yarima Abalu, sai kawai ya ɗaga hannu daga daidai tsakiyar hannunsa wani dunƙulen haske ne ya fito. Dunƙulen hasken ya fita burtu yana zuwa ya daki Kwamanda Kisa a daidai inda yake kwance a ƙasa. A take gabaki ɗaya jikin kwamandan ya kama da wuta. Wata irin wuta ce wadda take ci fara ƙal. Za ka sha wahala kafin ka samu wani mutum wanda ya taɓa ganin wani abu mai yawan fari irin wannan. Ga shi wutar tana ci tana balbali, to amma kuma fara ce fat. Kai ka ce wata wuta ce wadda aka samar daga wasu fararen abubuwa. Cikin ƙasa da daƙiƙa 5 gabaki ɗaya Kwamanda Kisa ya ƙone ƙurmus ya koma toka. A zahiri kwamandan bai ma samu damar yin ihu ba. Daga lokacin dai da wutar ta taɓa shi, Tuni dama ya gama zubar da jini, saboda haka dai kawai ƙarasa shi tai ta ƙone shi ƙurmus. Yarima Abalu ya ɗan ɗauki daƙiƙu yana kallon wajen, kai ka ce addu'a yake yi wa kwamandan da ya riga su gidan gaskiya. Kafin dai ya juyo ya ɗago kai ya kalli inda Kwamanda Sileni yake. A daidai wannan lokaci Kwamanda Sileni ya rasa farin ciki zai yi ko kuma baƙin ciki zai yi. Na farko dai mutumin da aka turo shi ya zo ya kashe gashi nan ya mutu a gaban idonsa. Ko kokwanto baya yi akan haka, tunda yake dai hatta yanayin zaren izzar da yake ji a jikin kwamandan ya riga ya ɓace a yanzu, wutar ta ƙone shi. To amma kuma baƙin cikin da yake ji da kuma tararrabi a cikin ransa yana da alaƙa da wannan yariman da yake gabansa. A yanayin yadda abubuwan suke faruwa, idan dai har hasashensa gaskiya ne, yanzu yariman kansa zai juyo, tunda yake dai ya ji da kunnensa cewa da bakinsu a cikin abin da aka aikata wa Yarima Ahmad. Ta wace hanya kake so ka mutu? Kada ka damu, zan yi maka da sauƙi. Tabbas kai ɗin ɗaya ne daga cikin mutane wanda suka bauta wa gidan Wilberforce tsawon lokaci. Ka bauta wa mahaifiyar ɗan uwana, matar babban sarki Ariel, kuma bayan ta rasu ka ci gaba da bauta mana, ka nemi mana biyayya. Idan son samu na ne, ina son na kashe ka ta hanya wadda ba za ka ji zafi ba. Ki sani cewa mutuwarka aba ce wadda take wajibi, aba ce wadda ragowar bayi suna buƙatar ta domin su ci gaba da zama lafiya. Ko da jin wannan batu sai gabaki ɗaya fuskar Kwamanda Sileni ta canza ta murtuke ta duhu. Ka san kuwa me kake cewa? Abin da kawai ya fito kenan daga bakin Kwamanda Sileni. A lokaci guda kuma kewaye izzarsa yake, yana kuma ɗaga takobin yana lissafin abin da ya kamata. Shin fuskantar wannan yarima zai yi ko kuma juyawa zai yi ya gudu? Na farko dai yaƙi da wannan yarima kusan ba shi da amfani. Ba shi da daraja da damar da zai iya kashe shi. Idan ma ya kashe shi babu abin da zai janyo banda dai ya janyo wa Yarima Ahmad halaka. Tunda yake dai babu wanda zai yarda cewa ba Yarima Ahmad ba ne ya sa shi. Na biyu kuma wanda shi ne ma mafi muhimmanci, ko kaɗan Kwamanda Sileni baya jin yaƙini a cikin ransa na cewa zai iya kashe wannan yaro. Kai hasali ma yana da tabbas ba zai iya kashe shi ba. Yanayin ƙarfin izzar da wannan yaro ya nuna tun yana shekaru 10 na haihuwa ya kai matakin wa'adin Deba. Saboda haka dai batun ma a ce zai iya kashe shi abu ne wanda yake ba ma mai yiwuwa ba. Bayan ɗan tunani na kimanin daƙiƙu, Kwamanda Sileni kawai juyawa ya yi da gudu ya kuma yi tsalle ya faɗa cikin taga. Yarima Abalu kawai tsayawa ya buɗe baki, kai ka ce tsananin mamaki yake yi na yadda aka yi kwamandan ya juya ya fita da gudu. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai, kai ka ce yana takaici na irin rauni da mutane suke da shi a yanzu. Ce mutum ba zai iya tsayawa ya fuskanci mutuwarsa gaba da gaba ba sai ya juya ya gudu. Wannan wani irin rauni ne. Bayan ɗan lokaci Yarima Abalu kallon ɗakin yi ya kuma kalli inda tokar Kwamanda Kisa take. Bai ce komai ba, kawai ci gaba da tafiya ya kuma yi tsalle shi ma ya faɗa ta cikin tagar ya bi Kwamanda Sileni. Idan muka ɗan koma baya kaɗan, wancan dai ba mutum biyar sun tunkari inda Nura Bayajidda yake, kuma dai tuntuni za ka iya cewa sun riga sun kewaye shi. Sun fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Hasali ma Nura Bayajidda ba ma ya iya samun damar mai musu da martani. Sai dai kuma yanayin ƙarfin jikinsa da taurin jikinsa abu ne wanda gabaki ɗaya ya yi matuƙar ƙololuwar ba su mamaki. Kusan sama da minti guda kenan suna musayar wuta. A cikin hare-harensu guda uku, Nura Bayajiddan guda ɗaya yake samun karewa a yayin da guda biyu suke dira a jikinsa. To amma kuma abin mamaki har yanzu ba su samu sun yi wa wannan saurayi wani mummunan rauni ba.
Wani abu wanda ya matuƙar ba su mamaki. Babban abin da ya kamata ma ya ja hankalin kowa shine wannan saurayi mai suna Nura Bayajidda fa yana mataki ne na asalin Deba. Su kuwa duk cikinsu babu wani wanda bai haura matakin asalin Deba ba. Mutum biyu suna cikin lardin Deba, ɗaya ma gab yake da ya shiga matakin wa'adin Deba, ɗaya kuma yana matakin wa'adin Deba. To amma kuma gabaki ɗaya hare-haren sun kasa masa rauni. Daɗin daɗawa, Nura Bayajidda yana amfani da dabara da harin da aka kawo masa, idan ya tashi kawai sai ya tare harin mutumin da ya kai matakin wa'adin Deba. Kamar ya san harinsa shi ne zai fi masa illa. Su kuwa ragowar hare-haren guda biyu kawai bari yake yi su daki jikinsa, amma kuma duk lokacin da ko takobi ko wani dunƙulen wuta ya daki jikinsa, sai ka ji kamar wannan abu ya daki baƙin dutse. Sai dai kawai ka ga tartsatsin wuta yana tashi. Kai ka ce wannan saurayi jikinsa ba jiki ba ne wanda aka samar da tsoka da jini. Dukkanin sun cika da mamaki, to amma sun san ba lokacin tsayawa mamaki ba ne, saboda haka suka ci gaba da fito da manya-manyan fasahohi suna kai hari da su ta dama ta hagu. A daidai wannan lokaci ne suka ji taku daga bayansu. Suna waiwayawa suka hango cewa waɗancan Deba ne guda biyu wanda suka taho da su. Ɗaya daga cikin Deban shine wanda aka sa ya tsaya daga ƙasan matattakalar, ɗaya kuma shine wanda aka sa ya hau saman benen ya tsaya daga farkon matattakala. Tsananin mamaki ya sa dole suka dakata da wannan fafatawa, to amma kuma idanuwansu suna kan Nura Bayajidda. Ko kaɗan ba su ba shi wata ƙofa da zai iya tserewa ba. Har wancan mutum biyu sun kusa ƙarasowa, a daidai lokacin takobin ɗaya daga cikin wannan Deba mutum ukun ta yi haske, ta ɓace daga hannunsa, ta kuma bayyana a daidai gaban ƙirjin Nura Bayajidda, ta caki daidai tsakiyar ƙirjinsa. Tsinin takobin ya huda ta ciki har ya fara shiga, to amma kuma ya caki. Kai ka ce gabaki ɗaya fata da ƙashin Nura Bayajidda ƙara tauri suke. Shi kansa wannan tsayawa da wannan Deba guda ukun suka yi, za ka iya cewa yana cikin salo da dabarun yaƙi na gidan Wilberforce. Tun da yake dai sun fara fafatawa da shi kuma ba su samu damar ɗaukar ransa cikin sauƙi ba, to bari su yi amfani da dabara su nuna masa kamar sun tsaya, musamman tunda sun samu waccan dama na waɗancan mutane da suka shigo. Bari su nuna kamar mutanen suke jira, a yayin da ɗaya daga cikinsu zai faki idonsa ya kai masa hari na bazata. Sai dai kuma duk da haka, duk da irin yawan izzar da wannan mutumi ya amfani da shi, bai samu dama ya huda zuciyar Nura Bayajidda ba. Ya zare takobinsa daga cikin wajen, jini ya fara zuba. Ganin cewa sun masa rauni, jini ya fara zuba, dukkaninsu wani alamun murmushi ya zo kan fuskarsu. Na ɗan wannan taƙi da suka yi suna fafatawa, sun fara tunanin ko da dutse suke fafatawa ko kuma wani irin mutum-mutumi na musamman. To amma a halin yanzu da suka ga jini yana zubowa, sun san cewa kawai ba wani abu ba ne illa mutum, da mutum suke fafatawa. Saboda haka dai in dai ko jikinsa na mutane ne, to tabbas lokaci kawai suke jira kafin su yi nasara. Kafin ka ce mai wannan, an ci gaba da ɗauki tashi ana kai komo tsakanin waɗannan mayaƙa. Sara ne kawai yake tashi da tartsatsin wuta da kuma ƙara hare-hare na fasahohin aljanu. A lokacin waɗannan Deba guda biyu suka ƙaraso kai tsaye, su ma suka shiga ciki suka ci gaba da kaiwa Nura Bayajidda sara da suka ta ko'ina. A lokaci guda kuma suna tura saƙo ta cikin zuciyarsu, irin maganan nan da ma'abota izza suke ta zuci, ta yanayin yadda wanda ma yake kusa da su ba zai ji me ake cewa ba. A lokacin gabaki ɗaya fuskokinsu suka yi duhu, kuma dukkaninsu suka ware izzarsu ƙololuwa, suka daina rage komai. A ƙoƙarinsu na su maza-maza su halaka wannan mutum mai suna Nura Bayajidda. Yawanci za ka samu cewa ma'abota izza ba sa ware izzarsu a lokacin da suka fara faɗa. Hakan yana cikin dabarun yaƙi wanda komin ƙanƙantar ma'aboci izza ya san su.
Ba don komai ba kuwa, idan ka ware izzarka, baka san lokacin da wani zai zagayo ta bayanka ba, a lokacin kuma.